Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ce za ta gana da gwamnatin tarayya a ranar 25 ga watan Yuni shekarar 2024 kan rashin biyan buƙatunta. Wannan dai na zuwa ne a yayin da ma'aikatan jami'o'in da ba malamai ba suka bayyana cewa sun shirya gudanar da zanga-zangar kwana ɗaya a gobe Talata a harabar jami'o'in ƙasar nan kan hana su albashin watanni 4. Zanga-zangar ta yini guda za ta kasance a matsayin sharan fage na zanga-zangar da aka shirya yi a faɗin ƙasa ranar 18 ga watan nan na Yuli. Shugaban ƙungiyar ASUU na ƙasa, Farfesa Emmanuel Osodeke, ne ya bayyana haka a wata tattaunawa da manema labarai makonni kaɗan kenan sassan ƙungiyar malaman na jami'o'i ƙasar nan ASUU suka fara gudanar da zanga-zangar. Malaman sun gudanar zanga-zangar ne tare da ɗaliban jami'o'i, inda suka yi barazanar sake shiga yajin aiki idan gwamnati ta ƙi cika alƙawuran da ta yi musu. Ƙungiyar ta kuma aike da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa Bola Tinubu, inda ta buƙaci da ya aiwatar da cikakkiyar yarjejeniyar fahimtar juna da gwamnatin tarayya ta sanya wa hannu tun a shekarar 2009.